Gabata da na san haka aure yake. Da tun wuri na
Da kin yi tun kina 'yar 15. Gawata babbar kai.
Sabon aure, sabon aure, sabon aure.
Ba wannan zancen. Mu je, yau da ni za a yi girkin.
Ko? Kuma ni da kai duk ɗaya ne. Ta ni yanzu baka ga girki na nake koya maka ba.
Haka ne, ni ma zan fara koya miki aikin likitanci.
Na kama ka, na kama ka. To ai duk wayan da za ka mun sai na gano ka.
To ake dan kwalin ne ma kin kasa ɗaura. Kin zo kin tsaya kina ta bari ki gani.
Au dakta, yau ɗan kwalin ma ban iya ɗaurawa ba.
Sabon aure.
Ki manta fa aure shine komai, aure shine mamanki, shine babanki, shine komai naki. Yanzu wannan yayi ta ki tattara ta ki mata checking out saboda ki samu zaman lafiya a gida.
In kore ta fa kike ni fa.
Yes, of course ki kore ta, ko mamanki ce ta zo za ta wargaza miki gidan aurenki. Haɗa ta da kuɗin mota.
Nan ba inda zan je.
To Allah.
Ba zai min haka ba.
To sai dai in ke ma baki masa haka ba.
Na tsinci kaina a cikin wata lukutar musifa.
Kan mugu. Yau ba ya ci. Baby.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai duk wanda bai ci wannan jarabawa ba duk.
Na so a ce ka rabu da ni, na ci uwarsa.
Ka kama malamin ma a hanya za ka same kama da shi kawai.
Ba da
Nothing go happen.
Ya zama ka huta giwa.
Ba kuma akwai sigari ina tunanin akwai ruwa kuma.
200 ka bani.
In ka kara mata zero fa.
To zo mu shiga ciki. A na gani ma an sa fini toilet. Shiga kawai.